Da farko dai sunana Pharmacist Abdulkadir Ahmed, kuma ni ne shugaban wannan ma'aikata ta samar da muhimman magunguna da kuma kayayyakin aikin asibiti, wanda a turanci ake cewa Managing Director, Chief Executive Officer na Drugs and Medical Consumables Management Agency a Bauchi State. Ita wannan ma'aikata, dalilin kafa ta dai shine ta tabbatar da samar da magunguna da kuma muhimman kayan aikin asibiti wa asibitocinmu na jihar Bauchi. Kuma kafin a kafa ta ɗin akwai irin wannan ayyukan ana yi a ma'aikatar lafiya ko kuma a Hospital Management Board. To amma saboda yadda abun yake gudana a wancan lokacin baya ɗorewa. Kuma gwamnati ta yi nazari ta kafa hukuma, ta ce tana so ta kafa hukuma wanda aikinta shine kula zalla da hidiman magunguna. So ba kuma magungunan mu kaɗai wanda muke kaiwa asibiti ba, sai aka ɗaura mana alhakin ko da ma irin wato partners da suke zuwa daga ƙasan waje suke kawo mana gudumawa inda ya shafi magani, sai aka ɗaura mana alhakin cewa mu ne za mu tabbatar da cewa mun ba su ma'aji. Kuma amma dai alal haƙiƙa shi aikin namu ya fi ƙarfi ne ta wajen abin da muke kira drug revolving fund, wato maganin sai mu saya muke yi a sayarwa asibitoci, asibitoci sayarwa su kuma marasa lafiya. Amma insha Allah kuma muna yin haka ne a kuɗi mai ɗan rahusa, domin daga manyan kamfanoni muke samun magunguna. Alhamdulillah, gaskiya ƙarfin nasarorinmu daga 2019 zuwan wannan gwamnati. Wannan hukumar da yawa don ba a santa ba ne, amma a taƙaice a lissafi shekaranta 13, a aikace shekaranta 10. Amma shekaru kafin zuwan wannan gwamnatin, a hukumance kamar yadda na faɗa maka, store ɗinmu dai Azare Ningi ba su aiki. Gwamnatin baya ta gina, amma ba a sa kaya ba, so ba su fara aiki ba. So a wancan lokacin asibiti 27, general hospitals da specialist zalla shi kaɗai muke iya isa. Lokacin da aka zo aka kawo abin da ake kira 'yan shi, sun shiga wasu asibitoci amma kai tsaye. Ban san ka fahimci me nake nufi. Sun shiga ne kai tsaye ba tare da yowa, ka fahimta, ta ƙasan mu ba. Sai zamana gashi ana ganin suna yi, amma mu ba mu isa mu, in suka saba wani abu ba mu isa mu sa baki ba, domin Bature ce "He who pays the piper dictates the tune." Ban ba shi kaya ba, bai sani ba, ruwansa. So insha Allah da wannan gwamnati ta zo a 2019, ɗaya daga cikin abin da gwamna ya fara faɗa shine yaya an kafa hukumar da hakkinta ne wani kuma zai je ya karan tsaye. Saboda haka duk yadda za a yi, duk wani mai yin abu magani asibiti ya karkata akalansa ya dawo ƙarƙashin DMMA. Ka fahimta? Ya ba da wannan dokan. Saboda haka dole a lokacin ne da primary care da so Personal John Board muna tare. Suka fara, aka juyo akala, muka fara zama tare muna tattauna. Har akwai wani meeting da muka yi da gwamna da su, sai ya ce, "MD, yaya ne tsarin supervision ɗinka yake?" Yana so ya ji ko har yanzu ban samu mallakin wa'ancan ba ne. To nuna masa eh, saboda bisa umarnin da ya bayar, ai mun samu mun haɗa kai. Yanzu dukkan asibitocin da suke yin DRF, ko ma waye ba su gudumawa, to sai ya sako hannunsa, sai ya sa hannunmu a ciki, saboda ya zama yana da control a ƙarƙashin. To wannan ba ƙaramin babban nasara ba ne, domin idan aka bari ana yi daban-daban, wanda zai je kawo magani mara kyau. Sannan kuma yanzu zaka sayi abu, zaka je ka sayi abu, zaka je sarin biredi, kai zaka sayi na 100, wannan zai sayi 50. In ya je sayan 50, kuɗin da ya samu ya je 100 za ku samu, amma da za ku haɗa akwai possibility ku rage ko da naira 50 50. To babban nasaran shine in muka je saya gaba ɗaya ɗin nan, ka fahimta, to mukan iya rage farashi fiye da in aka je saya ɗaiɗaiku. Wanne ya kai mu ga yanzu ɗaya wani daga cikin tsarin da muke ba ma a Bauchi ba, irin mu DMA na Najeriya, mun kafa ƙungiya da shugaba da komai. To yanzu akwai abin da ya kira pooled procurement ko group purchasing. Bauchi in tana buƙata sai ta tambayi Yobe, sai ta tambayi Gombe, sai ta tambayi Borno. Za ka sayi misali magani kaza? Eh, zan saya. Guda nawa? Guda 5,000, guda kaza. Sai mu haɗa. In ya kai 500,000, sai kuɗin sa ya ragu mana, maimakon kowa ya je saya ɗaiɗaiku.
To yanzu abin da muke hangowa za mu yi kenan ma, duk MN na Najeriya za mu haɗa kan mu dinga siyo maganin kaman mutum ɗaya ne ya saya, amma kowa ne zai sa kuɗinsa. Shine muke kira da full procurement. So duka irin wani yana cikin advancement ɗin da muke ƙoƙarin ƙarawa. To kuma mun gaya maka, wannan abun ya sa yanzu su wannan development partners da suke shigowa suna ganin riban abu, wanda da suke kawo maganin su wani waje su ajiye. Yanzu haka in ka je store ɗin, za ka samu maganin development partners a taƙaice kala huɗu ko biyar wanda suka kawo suka ajiye a nan, wanda kuma da kowa yakan je ajiye inda ya ga dama, amma yanzu dole wajen mai yake kawo su. Wannan babban nasara ne da muka samu. So mafi ƙarfin nasarar mu, gaskiyar magana, shine a ƙarƙashin wannan gwamnati mun samu ƙarin kuɗi, mun samu tabbatuwan haɗin kai, warehouse mu suna aiki. Kuma ni dai tun da na zo, daga ran da na fara rubuta memo mai girma gwamna har zuwa rana mai kamar ta yau, memo na bai taɓa dawowa not approved ba. To ka gani a wajen, kaga wannan nasara ne. Har wasu su tambaye ni, wai ya kake yi ne? Ce ba ya nake ba ne, Allah ne ya san karatun kurma aka ce. Ko kuma wasu daga ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu shine a hukumance ita ma'aikatar lafiya ta yi abin da ake kira end of year award ceremony. A cikin end of year award ceremony nan ta ware wannan hukuma, ta bani certificate cewa ni ne best chief executive of the year 2024 a ma'aikatar lafiya. To kaga shi ma nasara ne. To kuma wannan ba wai ni kaɗai ba ne ba, domin in ai ni kaɗai ba zan yi ba sai da ma'aikata na. So shi yasa na ce ni ba ni aka ba wannan award ɗin ba, hukuma ta aka ba wannan award ɗin saboda ƙoƙarin da take. Kuma baya ga haka, gaskiya yanzu ko lokacin da aka kafa asibitin FMC Misau, kaga sabuwa ne kuma na federal ne, amma nan CM ɗin ya zo ya ce to an kafa mu, mu fa ba mu da kuɗi kuma muna so mu fara aiki, wani taimako za ka mana? Na ce ku je ku rubuto maganin da kuke buƙata. Suka rubuta maganin miliyan 10. Na ce a ɗauka a ba su fara, su a biya a hankali. Domin me? A in na ce dan asibitin federal ne ba ba su ba, al'ummar ina suke wa aiki? Al'ummar jihar Bauchi. To wannan ma ni ina ganin sa kamar in aka yi magana ina da gagarumin contribution wajen stabilizing ɗin FMC Misau. To kaga wannan ni ina ganin duk nasarori ne a gare mu. To ba ina faɗan wannan ba ne wai dan ina gyara kaina, a'a, abu ne wanda suka faru na zahiri. To shi yasa ni ma ƙarshen shekara, wannan shekarar ni ma sai na shirya award ceremony wa ma'aikata na ni ma da asibitoci da local government, domin nasarorin da muke samu ginuwa ne. Mu ma muka ba da best ma'aikata, muka ba best local government, muka ba best facility, domin jin daɗin yadda abu yake gudana. To ka san ita a tsarin gwamnati, kamar ita ma'aikatar lafiya, akwai hukumomi a taƙaice guda tara a ƙarƙashin ta, wanda mu muna ɗaya daga ciki. Akwai Hospital Management Board, akwai Primary Healthcare Development Agency, wato hukumar kula da lafiya matakin farko, da kuma hukumar kula da lafiya a babban mataki. To su ne suke da alhakin kula da asibitoci da marasa lafiya. To mu kuma sai aka ce to an ɗauke musu nauyin wahalar nemo magunguna, mu kuma sai aka ɗaura mana wannan. To muka nemo magungunan, mu muna wato dealing ne kamar da ita asibitin. Su ma'aikatan asibitin akwai waɗanda pharmacist suke da unit ɗinsu, su za su zo warehouse ɗinmu su saya mu kai musu. To su kuma su ne suke dealing da patients directly. Mu muna dealing da patient ne ta tsakani, wato a tsakani da su. A shi tsarin ka'ida shine in asibiti zo ta sayi magani, to mu ne za mu kai mata. Ko da yake har yanzu ba mu iso ga wannan gaba ba. To amma yanzu kusan zan ce kashi 30 ko 40% na magungunan mu da ake saya mu muke kaiwa asibitoci. To muna so mu kai matsayin da ma za a ce in asibiti za ta sayi magani ba za su taso su zo Bauchi ba, ko daga Dass misali, daga Tafawa Balewa, daga Toro, sai dai su turo mana a abin da muke kira electronically, su turo mana ga bukatunsu, mu kuma mu sarrafa bukatun, sai dai su ga kawai an sauke musu magani a ƙofar asibitin su, ba tare da har ma sai sun taso sun zo ba, domin kar a rage abin da muke kira kar mu ƙara wa patient garin jiran ma'aikaci ya zamana an samu tasgaro. Saboda haka yana asibitinsa za mu kai masa. To kamar yadda na faɗa, ba mu iso hakan ba gaba ɗaya, amma a taƙaice kashi 30% na maganin da ake saya daga nan mu muke kaiwa asibiti. So za mu iya cewa muna da tabbacin isarsa asibiti.